الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. To mun tsaya aya 73, suratul mu'minun. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati an sirati lanakibun. Ba gaba ba ne, mun lokaci ne da ya kure mana shi. A baya an magana dangane da masu taurin kai dangane da karɓan saƙon nan da manzon nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo musu da shi. Ana cewa da su ko ba su yi la'akari da zance, wannan zance ne, ba su lura da abin da shi saƙon mana alƙur'ani mana, su ga yaya zance ne wanda ya kama da sauran zantuttuka na mutane ko fasaha ko hikimar mutane, kuma ko ba su gane manzon su ba ne suke inkarinsa. Ma'ana da jin alkur'ani ka san ba zancen mutum ba ne, kuma da sun san wannan manzo sare tun kafin a aiko shi da saƙon. To kuma ko cewa suke wai bai da hankali ne, alhali sun san yana da hankali sare. Suna da son saƙo bai sa ransu ne, abin da ransu yake so zai suke ce a ce shi ita gaskiya ta bi wannan, kuma inda gaskiya za ta bi son rai to da ainihin komai da komai ya lalace. To sai ake cewa to ko an tambaye su su biya haraji ne, ma'ana ba haka ba ne, ba ce su kawo wani lada ba. Sannan sai Allah ta'ala yake cewa to kana kiran su ya zuwa tafarki mai daidai, cewa to abin da yake tsiran su duniyar sa da lahirar su shi kake nuna musu, amma su kuma suna ki. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati an salati lanakibu, waɗanda ba su imani da lahira su kam wannan tafarkin da ake kiran su ya zuwa gare shi suna karkacewa ne gabarinsa. An sirati la nakibu, nakibun masu karkata gabarin gaskiya. Nakab a larabci yakan nufin musiba, to ma'ana suna fanɗarewa su bar gaskiya. Wato nan mai shirya yana cewa Allah subhanahu wataala yana cewa da manzansa mun muka guzurin hujjoji, mun baka guzurin hujjoji isassu akan da'awanka, wanda ya nuna sarari haske ne, gaskiya, shiriya mabayyani. To duk wanda ya bijire ya ki karɓan wannan gaskiya ya ɓata gabarin tabarki madaidaici. Kuma Allah ta'ala shine mai taimakonka akan sa. Wato shi ya riga ya san gaskiya ce amma baya so, saboda ana batun lahira ne, ana batun nan gidan gwaji ne, ba gidan a zauna a shantake ne a more ba, kamar yadda wasu ka ɗauka suka ce in hiya illa hayatun na duniya na mutuwa na haya wa ma yuhlikuna illa dahar. To irin wanda suka ɗauka nan gidan duniya sun ga kansu a raye ne, in aka ce musu daga ina muke su ce ba mu sani ba, ina za mu ce ba mu sani ba, amma dai mun gan mu a nan. Saboda haka abin da ya dame mu shine zaman mu na nan din tunda a nan muke kawai illa iyaka. To waɗannan mutane wannan shari'a lalle ba za su taɓa karɓawa, saboda zai saba masauransu, zai sa su su yi abin da sakamakonsa gobe ne za a gani. To su kuma su yarda da goben ba. Wasu ma ɓalo sukan ce to za su ci nasu a nan, zai izgili da masu imani da lahira, su ce to kun ce ko kuna da rabo a can, to mu namu Nana su yi dariya. To irin wa'annan yaushe ne za su goyi bayan gaskiya? Sun riga sun gane ta amma ba su da buƙata. Walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dur lalaju fi tughyanihim ya'mahun. Da ce za mu tausaya musu, mu yaye musu abin da suke ciki na kunci, da kuma sai su sake nutsa a cikin batansu suna baganiya. Lajja kamar lajja kamar ya kutsa, kamar shiga cikin ruwa misal, ya nutsa kenan. Da ainihin za mu ji tausayin su mu yaye abin da suke da shi na cuta, to da maimakon su saduda su ce to tun da Allah ya cire mana musiba yanzu bari mu imani, a sai su koma kuma sun ji da zafi. A wani sharhi na ga kaman Sheikh Tusi yana cewa wannan cikin tafsirin wannan aya yana cewa Wannan kinaya ne ga cewa da za a ji tausayinsu a dawo da su duniya bayan sun mutu, to da za su dawo su koma mabatan da suke a kai ne a da, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibu a cikin ana. To amma akwai batun cewa Allah subhanahu ta'ala ya gwada mutanen Makka, ya sa musu tsama, aka sa musu yunwa. Wannan kuma bayan hijiran annabi ne, lokacin annabi ba yana Makka din ba ne, a wata ruwaya wato bayan hijiran shi ne zuwa Madina, sai kuma Allah ya sa ma mutanen Makka fari da yunwa da tsanani, har sai da ta kai masu ci buzu da jini. Mutum ya ba sai da buzu da jini zai zama abinci ba, amma an ce ya zama abincin su. Mutum ya tattara gashin buzu ya hada da jini ya ci saboda tsananin yunwa ba abinci. To har sai da su ta kai sun zo sun roƙi manzo Allah, suka ce mun gamar da kai da zumunci, tsanani yayi mana, yayi mana. Wato sun fahimci cewa wannan daga Allah ne, mun gamar da kai da zumunci, wannan tsananin ya kai mana inda ya kai mana, a roƙi Ubangijinka yayi mana. Tamaman kamar yadda Fir'auna da jama'ansa suka roƙi Musa bayan da suka bayan kowace musiba da aka saukar musu, yawa suka zo su roƙi Musa har su mishi alƙawarin in an yaye masiba din za su imani. To sai zama shigin irin wannan da suka gane cewa tsananin talauci da suke fama da shi da yunwa, sun gano daga Allah ne. Saboda haka sai suka koma suna roƙon manzo Allah akan cewa yaye musu wannan masiba din. Wala Allah ma sun ce za su musulunta kamar yadda Fir'auna da jama'ansa suka yi. To shine Allah ta'ala yake cewa walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durr ladaju fi tughyanihim ya'mahu. Da a ce mun tausaya musu, mun yaye musu abin da suke ciki na cutarwa, na tsanani kenan, wato wannan yunwa da fari da talauci, to da kuma sai su koma a cikin batansu su ci gaba da baganiyansu da ɗagawa ɗin ɗuguya, wato girman kai ke, za su koma ainihin baganiyan su ce to ai dama in wadata ta su ce ai dama ba wani abu ba ne illa iyaka dama an saba daga shekara zuwa shekara akan ɗan sami yan wahaloli, saboda haka ba wani abu ba ne. Wala Allah ma su ce ba addu'a annabi ya sa suka shiga talaucin ba, ba kuma addu'an annabi ya sa suka wadata din ba. Kila ma scientist din su su yi wa'yansu bincike su ce sun gano ma haka dama aka saba duk shekara kamar 10, 30 zuwa 40 akan ɗan yi tsanani, to irin shi ne ya zo su ce ai cikin shekara 100 duk akan sami 'yan shekaru masu irin waɗannan. To bar ganin yanzu suna magiya cewa a yaye musu musiba, to in an yayin za su koma gidan jiya ne, za su koma cikin ɗagawa ɗinsu, jin kansu kenan, su ci gaba ganiya. ولقد أخذناكم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعوا. Mun riƙe su da azaba amma ba su kankan da kai zuwa ga ubangijinsu ba. Istikana su shine da tadarru da zama ya ce su duka kankan da kai, ba su raunana ba, suka saduda, suka kankan da kai zuwa ga ubangijinsu ba. Wato wannan kinaya ga wannan fari kenan nau'in nan shekaru, cewa an kama su da shekarun talauci amma maimakon su saduda su zo su bi, ba su ba su yi ba, saboda ainihin abin da ba su so ne kuma ba su yi su yi. An ce manzo Allah ya yi roƙo, ya yi addu'a ne akan su, ya ce Allahumma khudhum bisinin kasinin Yusuf, kasinin Yusuf, kama su da shekaru kamar shekarun Yusuf. To kun san lokacin Annabi Yusuf a Misra lokacin an yi fari na shekara 7 wanda ya zo a tazar'una, an yi tazar'una 7 sinina da abab fama hazattum fadruhu fi zumbrihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma yati min ba'di dhalika 7 sinina ijafa. To kaga wannan haka na aka yi musu shekaru 7 ana ta ruwa, suna ta shuka, suna ta girbi, su taimakon fassarar Annabi Yusuf sai zama sun taskace abin da suka girba mai yawa a shekaru 7 ɗin nan da aka yi ruwa mamako. To sai shekaru 7 fari suka zo, To shine sai ya zama sai wanda suka yi tanajin abinci tare da Annabi Yusuf su ne kawai suka riƙa samun abinci. Saura kuma wahala ta sa ainihin sai dai su siya har wala wajensa daga raran manoma. To wannan shekaru 7 din sai maza Allah yana cewa Allah ka kama su da shekaru 7 irin shigen shekarun Yusuf, wato kamar yadda aka yi a zamanin Yusuf a Misra, su ma a yi mutanen Makka sai aka yi musu haka. Wannan bayan hijiran Annabi sai zama su shekarun nan 7 sai da suka ga suna da basifa yayi yawa, suka ga ba za su iya daure har zuwa shekaru 7 din ba, sun ji labarin addu'an Annabi su ne suka zo suna magiya. To wannan ya ishe su, ko da kama sun da aka ya kamata ai su sadu da su su imani. Amma fa mastakanu li rabbihim wa ma yatadarru hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin idza hum fihi mublisun. Har yayin da muka buɗe musu ƙofa mai azaba mai tsanani, sai kuma gashi sun koma suna masu yanke ƙauna. To nan ya fassara shi da azaban wuta ne, wato kenan rashin kankan da kan nan nasu zai zarce har sai yayin da suka shiga azaba mai raɗaɗi na lahira kenan. To lokacin ne sannan kuma za su yanke ƙauna, ba tunanin kuma yanzu akwai ranan komawa. Yanzu wannan azaban adana dunar azabar akbar ɗin nan, azabar adana da aka kama su da shi, ƙaramin azaba, shi darasi ne domin a saduda. In mutum bai saduda ba daga azabar adana ya koma ga Allah, to in ya mutu a halin da yake ciki sai mene kuma? Sai azabar akbari. To azabar akbar kuma yanzu akwai yiwuwan a saduda kuma a dawo kuma a imani a gyaru? Babu. Idza hum fihi mublisun, sai ga su a cikin wannan azaba sun yanke ƙauna daga rahamar Allah, ba tunanin kuma yanzu ba batun a zo a yi imani ne a kyautata aiki, ba ya riga ya wuce kuma. A duniya ake kuma sun bar duniya. Amma yana iya ɗaukan azabin shadid ɗin nan ma a gidan duniya din ne, azaban Badar da lokacin da aka kama su suka ga cewa yanzu kuma shikenan an gama, kafin su je su ga azabul akbar, yanzu suka tabbatar da cewa to kuma shi kamun Allah kuma gashi ya zo tun ana, tunda an masu azaban fari yanzu ga mutuwa an rafke su a yaƙi kuma yanzu kuma ba su tunanin akwai mafita. Mublisu ne nufin ainihin sun yanke ƙauna da cewa ba batun kuma samun makubuta daga wannan azaba din. To ba la ba sa ko da a Badar ne ai sun yanke ƙauna, yaushe kun bayan an rafke mutum a Badar zai tunanin zai sadu da ai an gama. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. شيني الله wannan da ya fari ji da gani da fahimta gare ku, amma kaɗan kuke gode. Wato duk wannan girman kan da mutum yake yi yana ta cewa shi ba zai kaza ba, shi yana jin kansa, ana kiransa ya zuwa ga ya da'a yana ki, yana ta faɗa da manzon rahama akan cewa shi bai yarda wannan manzon saƙonsa ya zo ya fi abin da su suka yi a kai iyaye da kakanni ba, kuma yanzu ɗaukaka ta koma gare shi maimakon su ne manya a nizamin jahiliya. A nizamin jahiliya su ne manya, yanzu aka koma nizamin musulunci annabi ne babba. To shi ne abin da ba su so, shi ne suke ganin to a ci gaba da abin da suke a kai, sai su mutu da girman su a matsayin manyan mutane. To wannan ni'ima da kuma ku ɗauka ni'ima ne da kuke a jiki na shugabanci da bugaddaban da kuke da sauransu, ai sakamakon kuna da rai ne ko sakamakon kuma kuna ji kuna gani kuna fahimta ne. Yanzu idan Allah ta'ala ya kama mutum ya ɗauke ɗayan waɗannan, to sai kuma ya yaya ne in shi shugaba ne sai aka damuƙe shi. Da aka damuƙe shi sai ya zama yanzu baya ji, ya ka gani? Sai kuma a zo a ci a yarka mashi maganan daidai, to kuma yanzu ba gani fa, ka san ritaya za a yi mashi da nan sai. To kuma idan kuma ya zama duka biyu babu fa, ba ji ba gani, to kuma ko kuma diji da gani ba fahimta, Akwai wani documentary da nake gani wanda ake na Haruna, nake ce yana da kyau mutum ya kalli wannan, din yana magana, ko da ke yana magana ga masu inkarin tauhidi ne, musamman yana da'awa ga waɗanda suke ba musulmi ba, san addinin musulunci, san ikon Allah, amma darasi ne babba ga mumin. Yana ciki sai kawo yadda ainihin cikin bagtatan kawai sai mutum ya rasa wani. Sai kawo wani ɗalibi, wannan kes sosai wanda ya faru ne, kes ɗalibi ne yana karanta sha'anin law a jami'ar Cambridge, kuma yana da hazaƙa, yana burin ya zama lauya. To shikenan, rana ofishin professor sai ya faɗi. Da ya faɗi shikenan sai aka nuna shi wannan kan shi yanzu ya manta, yana manta komi, in duk abin da aka gaya mishi ba za a minti 5 ba ya manta. Saboda haka yanzu yana amfani da waɗansu wata 'yar kwamfuta ce 'yar ƙarama wanda take tuna masa komi. Hatta in ya karin kumallo yana mantawa yayi, sai an rubuta masa ya zo ya ruwa sai ya ce a ce ya karin kumallo. Hatta komi ne kawai baya minti 5 ya manta komi, sai batun karatu ya tashi, batun zama hankoran zama lauya ya ƙare, yanzu ba ita na komi. To sai kuma har sai aka nuna wata mata, ita kuma hamshakiyar 'yar kasuwa a Japan, wanda tana cikin manya-manyan masu kuɗin duniya, business ɗinta ya kai ya kuma tana hidimomin binan, 'yar kasuwa ce babba. To ita ma aka nuna ta kawai wata rana kawai shikenan sai kawai ta rasa fahimta, ta manta komai, hatta ma in ana ce mata ke 'yar business ce ta manta. Sai aka nuna ta miskini a asibiti, ta wani kanjamewa, ba hannu ba kafa, kun ba ta tuna komai. Kaga misali na kinaya na cire afida fahimta, saboda Allah ne ke ba, yana Allah ya baka fahimta, yana iya kwacewa cikin gajeren lokaci. Kuma akwai wannan kuma ba da wani dalili ba, stroke, ina mai ake cewa stroke ɗin nan, wanda dole likitoci aka tambaye su me yake kawo stroke sai su ba sani ba. Haka kawai sai a ce kawai darbat ta sa mutum kawai kyan, kawai sai kawai wani ɓangare na jiki ya shanye. In ka tambaye su me ya kawo sai su ce kawai ba sani ba. Kawai daidai wani lokaci kawai wani ɓangare na jikin mutum baya aiki, ko ai sa ya dawo, ko ai sa kuma ko mai zan ba a rashin sa ba zai dawo ba. To wannan shi ma na gani irin wannan, ana nuna irin shirin talabishin nan na wata mata mai show, ana ce mata Oprah ɗin nan. To shi ma tana yi dangane da wata mata ita kuma, amma wannan hadarin mota ta yi, tana ta manta komi komi, nan da nan sai ta manta. Saboda haka ma a kicin ɗinta ma komi an rubuta mata, ta an mammanna, an sa mata sukari, gishiri, sun tana iya ɗaukan gishiri ta sa a shayi ko kuma sukari a miya ko mene, duk tana mantawa. Saboda haka komai an rubuta mata ne. To shikenan yanzu dai tana manta komai. To sai ita wannan Winfrey ɗin ta yi hira da ita, ta ce sai ta mata tambayoyi, tana ta gaya mata wa'insu abubuwa, ta ce to me, to ina fata in na dawo ba za ki ce kin manta ba. Ta ce a ba zan manta ba. Sai ba a fi kwana 7 ba sai gashi ta dawo, ta ce kin san ni? Ta ce me, ban san ki ba. Kin manta na zo na tambaye ki kaza? Ta ce ban sani. To sai aka kunna mata ƙasar ɗin wannan, sai gashi tana ta wannan bayani, sai tana ta kuka ta manta. Yanzu nan za a yi shi kenan sai mutum ya kaga afida fu'ad, jam'in fu'ad, fu'ad guda ɗaya, afida fahimtoti jam'in, wato fu'ad shine zuciya. Saboda haka tunda kinaya ne ga fahimta, shi za ce afida sam'a wal absara, sam'a ɗaya ne, albasar jam'i ne, wa sam'a wal basar wal fu'ad kenan. Ma'anan fu'ad a nan faham, fahimta, tunda fahimta da zuciya ne. Yanzu nan aka ana iya cire, kaga saboda haka ilimi ana iya ƙwace ilimi ba, sai ga mutum kawai shikenan yanzu ya dawo bai da ilimi, kuma ba wai ya kawo ma'arzar umur ba, a da ƙarfin jikinsa da komai shikenan sai a sance mishi. Ana iya sance ji da gani da fahimta, saboda baiwa ce. To da shi da mai girman kai da taurin kai da kin bin gaskiya da su mene yake yi, ku gaya mini, da fahimtar da Allah ya bashi, kaga baiwa ce. A wani wuri Allah ta'ala ya ce inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda baiwa ne, kuma za a tambaye ka dangane da dukkan ni'imomi. Za a ce maka ganin ka mai kai da shi, jin ka mai kai da shi, fahimtan ka mai kai da shi, ilimin ka ma'ana. Kuma mun karanta a Nahjul Balaga kan batun za a tambayi mutum iliminsa da rayuwarsa da kuma musamman ƙuruciyarsa da kuma dukiyarsa, abubuwa huɗu. Mama rayuwarsa gaba ɗaya, amma musamman ma Ƙuruciya, lokacin shekarar tashi samartaka, lokacin da yake saurayi, lokacin da ya balaga zuwa ya zama dattijo, wannan ya fi zama muhimmi a rayuwar mutum. To lokacin ne lokacin da kansa yake hayaki kenan. Kun ga wannan masu hayakin kai din, in daga baya in suka tsofe sai kaga sun manta komai. Yawa. Ko yanzu a nan a ƙasar nan mun ga yadda ainihin wasu manya-manyan 'yan siyasa da aka yi su a jamhuriya ta farko suka daɗe ba su mutu ba, irin su Zik da Awolowo. Kafin su mutu sai suka zama sun mutu a siyasance, ba ma wanda yake tuntuɓan su ko don neman shawaran komi. Amma lokacin da suke gayan ƙuruciyarsu suna 'yan shekara 30 da wani abu, a lokacin su ne ake ta gwabzawa da su. To kaga idan ana ta yi da kai ma ran da ainihin ka tsofe tuku-tuku sai su manta da kai. Amma ko wani yana bayani sai ce marigayiwa ne, wani fitaccen ma'aikacin gwamnati ne, sai ce kamar marigayiwa ne, sai aka ce ai yana nan. Shi bai, shi ya ɗauka ya riga ya mutu ne dindindin, ya mutu a aikace. Tsohon ma'aikaci ne ya yi ritaya kuma an ɗau shi ya ɗauka ma ya mutu saboda ba a yi da sai ce marigayi. Sai aka ce masa ai yana nan da ransa bai mutu. Wato ya zama marigayi a aiki ko ba lura ba. Saboda haka wannan abin da kake yi duk aka yana yi ne saboda Allah ya saka maka wa'annan ni'ima na ji da gani da fahimta. In ya ga dama zai iya kwacewa. To in tunda Allah ya baka ji da gani da fahimta, mai kamata kai? Ka gode. Me godiya? Kai amfani da wa'annan ni'imomi wanda ya nuna ka gode ni'iman da aka baka. Waye ya baka ni'iman? Allah. To ya ce kai imani da shi, ka bauta masa, illa iyaka ka yi yinsa ka barbarinsa. To da me kamanta? Sannan kuma kana da lada ma in kai haka. Ko da ma ba lada, aka ce wannan ka biya ladan bai wannan, ai ya cancanci haka nan. Yanzu wanda ya rasa ɗayan wannan, kamar wanda suke mantuwa nan da nan din. Domin kamar ita wannan matan nake ce muku na Japan, ai ita ma bata san inda take ba sam, ba ta gane ko. To amma shi kamar wannan ɗalibin da yake karanta law, shi da yake yana tuna abu, amma ba zai yi zai karatu ba, saboda ba za a yi minti 5 ba ya manta abin da abu. Saboda haka baya da za a yi karatu, saboda ko ya karanta, in ya karanta wannan shafin, in ya riƙe kafin ya je shafi na gaba ya manta na baya. Su ba batun jarabawa, saboda ba a minti 5 ya manta komai. To da za a ce mishi yanzu, tunda yana iya tuna a tsakanin minti 5, a ce masa yanzu me za ka bayar a dawo maka da ganewanka, yanzu ka riƙa tunawa. Kun san komai zai iya bayarwa ko? Duk abin da ya mallaka zai iya bayarwa akan a dawo masa da fahimtarsa. Kun ga lada kenan na duniya kenan. Inda za a ce mishi duk abin da ka zai ce duk abin da ya mallaka zai bayar akan a dawo masa da tunawa. To sai aka ce, wato abin da ke cewa shine, kaga waɗannan ni'imomi sun cancanci ka biya lada a kansu ko? To sai ya zama yanzu ladan da aka ce ka biya, ba ce ka biya ma lada ba na an yi maka wa'annan ni'ima, sai aka ce ka gode ne, ka ce ka gode, shikenan. In ka ce ka gode kuma sai a maka sakamako gobe kiyama. Wala in shakartum la azidannakum. To kaga wa huwa alladhi ra'akum fil ardi wa ilayhi tusharun, shine kuma wannan da ya fare ku a ƙasa kuma ga zuwa gare shi za ku koma. Shi ne ya fare ku tun asalin halittan ku da ba ku, ya kuma ya haɗa ku a doron ƙasa, ga kuna kuke raye a kanta, kuma ƙarshe kuma za ku koma masa ne. To yanzu saboda Allah, wani ya maka ni'ima kuma ya ce ka gode, sai baka gode ba, ka gode ko baka gode ba, za ka koma wajensa ne. Ya ka gani, me ya kamata ka yi? Ka gode din. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumiitu wa lahu ikhtilafu al-layli wan nahar afala taqilun. Shine wannan da yake rayawa yake matarwa, kuma sassaɓawan yini da dare nasa ne, kuma ku hankalta ne. Yanzu ku gane kuma shi wannan fa shine ke iya ɗaukar rai, shi ya rayar, shi ke matarwa. Kuma jujjuyawan yini da dare da kake gani shi ke wannan. Wato yau da kullum rayuwanka da kake gani yana gudana, ka san cewa shi yake maka, kake ganin canjin dare da rana, kake raye a kai. Rayuwar mu kamar yadda zo a Najil Bara, wayannan jadidan, inda kira jadidan, wayannan sababbi biyu, al-lail wan nahar, kullum wannan sabo ya zo wuce, wannan sabo ya zo wuce. Wai kullum kaga wani ba na da ne ya dawo ba, wani ne daban. To yana ta rage rayuwanka. To wajujjuya wannan na Allah ne. To ashe wannan bai isa ka gane cewa to al'amari duk ashe nasa ne ba, kai baka da komi.
Kai yanzu ma aka ce maka kamar karatunmu dai na Nahjul Balaga na inna la shtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna, inda yake cewa fabta'u ma baqiya lakum bima yafna anku, ku sai abin da ke rawanzuwa muku da abin da ke kare muku. To yanzu ka lura sai aka ce ciniki ne. To cinikin nan sai ya zama na cewa abin da zaka bayar ɗin nan ba ma naka ba ne. Ka gani? In ka lura yanzu abin da ake nema ka yi ba wani abu ne wanda yake ainihin kai kana iya cewa ma an ce ka ba da abin da yake dama naka ba ne. Mai abin ne wanda shi ya baka, amma sai ce to amma in ka bani zan maka sakamako. To da me kamanta? To kaga ba kwai hankali ba. To amma dai ka san dan adam ne, ana da kiransa dai. Bal qalu misla ma qala al-awwal. Sai suka faɗa cikin abin da na farko suka faɗa wanda suka gabace su tun da wuri, mu daban-daban da suka wurwuce wanda aka aiko musu da annabawa. To dama zance kwara ɗaya ne. Me suka ce? Qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthu. Suka ce yanzu in muka mutu muka zama turbaya da ƙasusuwa, yanzu mu za a tashe mu? Yanzu a tashe mu? Yanzu a ce mutum ya mutu ya zama ƙashi, ya kuma ya rududduge ya zama ƙasa, to yanzu kuma sai ya dawo? Wato ma'ana sun nisanta yiwuwan a dawo bayan mutuwa kenan, ba zai yi ba kenan, illa ya ka rayu ne ka mutu, in ka mutu shikenan zai ya kare, an gama, ba wata lahira. Laqad inna nahnu aba'una hadha min qablu in hadha illa asatirul awwalin. An mana alƙawari mu da iyayenmu irin wannan alƙawari na cewa in an mutu za a tashi. Wannan dai labaruka mutanen da dama kullum sai a zo a ce maka wani an mutu za a tashi. To yaushe kaga an taba tashi? Yaushe kaga wani mutum ya mutu ya dawo? Su abin da ake gaya musu daban, abin da suke cewa daban, ko da ke ba su san gaskiya ne. Domin in suna da hankali, ba abin da ake ce musu shine kakanninsu za su dawo su sake rayuwa a duniya ba, ba abin da ake ce musu ba ke. Ba wanda ya zo ce musu in kai abin kirki in ka mutu sai aka saka a kabari, sai kuma bayan wani lokaci sai ka ɗago da kabarin ka sake dawowa ka ce ina ne gidanku, kai rigima da jikokinka, ka sake koma ka rayu, sai kuma ka sake mutu a business ka sai ka sake fitowa. Haka aka ce? Ba haka aka ce, ballanta ka kawo maganin cewa ai an saba faɗin haka waye ga an taso. Abinda ake ce maka shine bayan duk an gama mutuwa za a taso wata marhala ta rayuwa. To su kuma sabin da ke cewa to a taso mu gani. To tun ku da ba a tason ba, to ba ashe ba a tasowa. To in wannan hujja ɗinsu da suka bayar, in ita ce fahimtar su inda hankali a ciki, to ga su isharori wanda zai sa su san cewa tashi bayan mutuwa tabbas yana nan tafe, ba bai ma nisa a hankali ba cewa zai yiwuwansa ba hankali ba zai ce ba zai karɓa ba. Bil hasal ma hankali ya nuna cewa kamar lazim ne ma a tashi bayan mutuwa. To shine Allah ta yake cewa qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. To kace da su wannan ƙasar da kuke akai, duniyar nan ke da kuke zauna, to tawaye, to wanda suke kanta kuma kayan waye? Kaga an sa man, an fifita hankali, ba a ce ma ba wa ma fiha ba wa man fiha, kaga masu hankali kenan. To ma'ana wane ne ya wannan duniya, waye ɗora mutane a kanta, waye da wannan, waye wannan? In za mu tambaye su, to yanzu duniya sama da ƙasa ta samu ne daga rashi? Sun samu ne daga rashi kawai da za a ce eh haka ne, sun samu daga rashi ne don da ba su. To waye samar da su daga rashi? Bayan da su ce su suka samar da kansu, ko kuwa aka ga suka samu, akwai wanda ya samar da su. In ka tambaye su to duniya sama da ƙasa da abin da ke ci kayan waye, me za su ce maka? Sai ƙolo na lillah. Wannan duk wanda ka tambaya yanzu abin da zai ce maka kenan. Duk wanda ka tambaya abin da zai ce maka kenan, za su ce maka na Allah ne.
Ashe sun sani wannan, hatta masu faɗi da fatan baki cewa ba su yarda akwai Allah ba, wani lokaci sukan itirafi da cewa lalle akwai, don sun san cewa halitta ba za ta samu da ƙashin kanta ba. Ba wani abin da ya taɓa samuwa da ƙashin kansa, ana samar da shi sabab da musabbib, illa da ma'alul. Wato duk lokacin da kaga wani abu, alama ce ta cewa akwai wanda yi. To kuma lalle ba su da amsa dangane da sama da ƙasa, sun kuma san ba haka nan kawai ne. To ko su ma in sun gama cewa ba su yadda Allah ne ya yi din, wani lokaci can ƙarshe sai ka ga suna tunanin, sai ka ga kamar butulcin na fatan baki ne, da fatan baki suka yi butulcin, amma zuciyarsu ya sani. Tana iya mutum ya ƙe ƙasa ƙasa ya ce kawai gashi nan ne haka nan kawai, amma ne a zuciyarsa ya san ba zai yi samu haka nan kawai. To na farko yanzu ana samun masu butulcin, ko da su ma inda kila an daina yayin wannan, ko masu cewa ba Allah samsu sun karanta. Yan shekarun baya alaman ka gogo da kakanka yawa yake ka ce ma ba Allah. To amma yanzu da abubuwa suka sukurkuce musu, sai suka koma suna neman addini, da suna ganin cewa lalle akwai wanda ya halitta sama da ƙasa. To su na farko, kafiran farko zamanin Annabi, su ba su musun akwai Allah, ba su musun shi halicci sama da ƙasa, ba su musun ma shi halicce su. Wannan sun sani sarai, sun san akwai Allah mahaliccin sama da ƙasa. To ka ce da su ƙasa da abin da ke cikinta na waye in kun sani? Za su ce maka Allah. To kai qul fa afala tadhakkaru, ka ce yanzu ba za ku ba kwai tunani ba? Ku ce eh, to tun haka nan kun san na Allah ne, to menene naku na cewa wanda ya samar da ƙasa, ya samar da mutum ya ɗora a ƙasa, yanzu ya ce zai dawo da shi, to menene na mamaki? Menene abin mamaki? Da can akwai mutum, za su ce babu shi. To wa ya samar da shi? Za su ce Allah ne. To wanda ya samar da shi daga rashi, sai ku ba zai iya dawowa da shi ba kuma don ya zama ƙashi? Da can ai shi ba ƙashi ba ne ko? Da can daga mene aka yi mutum kafin? Kamar misali duk wanda ke dare yanzu, kila in ka shafa shekara 100 da suka wuce, to wani ce ma shekara 200, kada wani ce ma ai shekara 100. To shekara 200 da suka wuce ba shi. To shekara 200 da suka wuce akwai wani gawayi ne da aka ce zai zama shi wanda ke dare yanzu? Akwai wani koda wata ƙwayar tsakuwa aka ce wannan wane ne, amma yana nan zuwa nan gaba? To yanzu kuma waɗanda za su zo nan gaba wanda ba a yi ko cikinsu ba, to akwai wani abu da yake shine alaman wannan wane? Kaga daga rashi kenan aka samar da shi. To wanda ya samar da mutum daga rashi sai ce zai dawo da shi, in ya ce ma zai tada ƙashinsa ne da ƙasan da ya rudu da ya zama shi, zai haɗo ya tara, ba zai baka mamaki. Ballantana baya bukatan ya tattaro toka da ƙura da su meye na mutumin ɗin sa in ya harada shi, tun da lokacin da ya yi shi bai bukace ya tattaro wa'insu abubuwa haka nan ya yi shi. To kaga in kuna tunanin za ku ce eh, ashe ko tashi bayan mutuwa wallahi haka ne, tunda Allah ya fara halitta daga rashi, to mai iko ne kan ya samar da ita daga wani rashin ma, ballantana ma yanzu ma an taɓa yin shi. Saboda haka in akwai abin da ya fi sauƙi, in ma za a ce akwai mai wahala cikin biyun, da faran halitta da dawo da shi, wanne ya fi wahala? Sai a ce faran halitta. To a wajen Allah duk ɗaya ne, saboda shi ba abu mai wahala a wurin shi, duk sassauƙa ne, sauƙin kuma duk ɗaya ne, wannan bai fi wani ba. Amma inda a babin hankali na mutum da za a ce to wanne ya fi sauƙi, samar da mutum daga rashi ko dawo da shi bayan an yi shi? Mai zai ce? Lallai dawo da shi bayan an yi shi ya ma fi sauƙi. Amma a wajen Allah duk ɗaya ne, duk sassauƙa ne a wurinsa. To ka tambaye su kuma har wala yau, qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, ka ce musu waye ubangijin sammai bakwai, waye kuma ubangijin al'arshi mai girma, birbishin saman bakwai din? Sai yaquluna lillah, za su ce maka don Allah. Qul afala tattaqun, ka ce to ku tsoron Allah nan wanda yake to tunda kun itirafi shike da komai, shike da ikon sama da abin da ke birbishin sama din, to yanzu ba kwa ji tsoron sama? Qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Kace wane ne Ikon komi ke hannunsa, kuma shi ke jiwari ba a masa jiwari in kun sani. Jiwari wani abu ne da su suka san shi, shine a tsaya ma mutum. Wani ya tsaya maka, saboda haka sai a ce ya ce in an taba ka shi aka taba. Mai jiwari shi babban mutum ne a Makka. Galiban masu shiga su yi fatauci sukan shiga da jiwarin manyan mutane, don ba haka ba yanzu in ka shiga ba jiwarin kowa sai wani ya kware ka kuma ba yadda ka iya ci. Wani sai zo ya ci bashi ya kibiyan ka ko kuma ma ya ƙwace kayan ka, ba yadda ka iya. Amma kana ƙarƙashin jiwarin wani kakkarfa a garin, to ko ya nemi maka wani sai ce yana ƙarƙashin jiwarin wani ne ba, sai ga a in ya taba shi ya taba wani ne, sai ya ƙyale. To tunda sun san jiwari shine wani ya tsaya maka ya ce ainihin an taba ka shi aka taba. To wane ne kaga kowane mutum ana masa jiwari, ko babban mutum ne in ya je wani gari sai ya shiga da jiwarin wani. Idan shi a nan garin shi yana iya karɓan jiwarin wasu, to ran da ya je wani gari to shi kuma a nan wurin yana buƙatar jiwarin wani babban mutum. Don haka ne ma shi babban mutum ne ba zai yi sake ya tashi ya fita ya je wani wuri ba, sai ya zama talaka a can, sai ya aika ma wani babba a can cewa ga shi babban mutum a nan zai kuma je can, sai a ce to ya shigo, sai ya shigo da jiwarin wani babban mutum a can, sai ya zama sai ya sami kariyansa. To kaga kowane ana masa jiwari kenan. Ko kai sarki ne a garin ku, in ka je wani gari kai ba sarki ba ne, sai ka shiga da jiwarin sarkin wancan garin kenan. In ba ka ba yanzu sai talaka ya mare ka, talakan wancan garin, kuma ba abin da zai faru tun da yake kai ba sarki ne a wannan garin ba, ba ka da runduna a wannan garin da ka je kana bako, saboda haka dole ka je ƙarƙashin jiwarin wani. To wane ne wanda shi ba a masa jiwari? In suka duba su ga in dai mutum ne, kowane mutum ana masa jiwari, domin ko kai waye in kana iya jiwari a garin ku, a garin wani dole wani ya maka. Ko kamar su manya-manyan dattawan Quraysh da ke Maka wanda suke karɓan jiwarin wanda ya shigo Maka, in suka tafi Sham fa ko Yaman fatauci, duk a can ma su manya ne. Kaga a can kuma suna bukatan jiwarin manyan mutanen can, saboda haka sun san sunan suna jiwari, amma su ma ana masu jiwari. To wane ne wanda shi ba a masa samsa? In suka duba za su ce gaskiya ba wani mutum wanda ba a mashi jiwari. Sai a ce to mutlaqan waye ba a masa jiwari? Za su ce lalle ba a ma Allah jiwari, don shi yana iya amma ba a masa. To wa zai tsaya ma Allah ya ce in ka taba Allah babu wannan, to amma shi Allah zai iya tsama kowa. To sun san jiwari sarai. To kaga wato malakuti shine ainihin sararin sarauta. Malakuti kenan, kamar in aron kalma za mu yi daga sararin sarautan sarki, wanda sararin ikonsa akwai inda in ka fita nan ka fita ikonsa. Da Musa ya gudu daga Fir'auna ya je wani wuri, sai mai masaukinsa ya ce la tahab najauta min alqawmi zalimin, kar ka ji tsoro nan, ka fita daga mulkin Fir'auna, don Fir'auna bai da mulki a nan wurin, kuma ba shi da iko a nan. To malakutin Fir'auna shine sararin inda yake da iko. To kowane basarake ko wani mai iko malakutinsa iyakantacce ne, sararin sarautarsa. In ka je wani sai a ce bai da iko a nan. To wane ne ke da malakuti kulli shay? Kulli shay, komai na ƙarƙashin ikonsa ne. Waye wannan? Komai na ƙarƙashin ikonsa ne, kuma ba wanda shi yana iya maka jiwari, kuma ba yana iya yin jiwari amma ba a masa jiwari. In suka yi shiru ka tambaye su wannan tambayan sun san amsa. Allah ta'ala ce sai yaquluna lillah, za su ce na Allah ne. Za su ce in dai malakutu kulli shay ne to na Allah ne, don sun san duk wani mai iko iyakan ikonsa hadadadde ne. Hatta iko malakuti, waɗansu an ba su malakuti a sararin iko ɗin amma ba na komi ba. Wani sarki ne kaji an ce shi sarkin wannan area ɗin har tsuntsayen garin duk suna ƙarƙashin ikonsa ne, yana iya shelanta ce duk tsuntsaye su zo.
Tunda Annabi Sulaiman Allah ya bashi wannan iko, Allah ya bashi ikon yana mallakan tsuntsaye. To wani sarki ne kuma kaje yana da ikon aljannun garinsa? Saka ga to kaga Allah ta'ala ya ba Sulaiman wannan iko. Wani sarki ne kaga yana da iko da saurayen kasansa, sauro. Yace kada wani sauro ya sake cizon wani, ballantana ya kama riya. Su ce yasa yasa. Kawai duk sauro sai mun yi ce sarki ya nan in cije ka mun ya wuce abinci. Wani sauro ne kaga ainihin yana ainihin sarki na iko da shi? Babu. Kaga Namurudu duk jabarujancin shi sai Allah ya tura mishi sauro sai kuɗe masa hanci, shi halaka shi. Kaga duk ikon shi bai da iko da sauro. Yana da iko da sauro sai ce fice fice ma hanci na, sai ce yasa, sai kuɗe masa hanci. To kaga koda mai sararin sarauta ne ba yana da iko kan komi ne a sararin sarautansa ba ko? Ballantana kuma a ce na kuma kowanne ma ainihin sararin sarautansa ma dan zai dan wuce dan kaɗan. Kana tafiya ma wani sarkin ma ainihin in kana gazan na guje kana PE kana exercise sai ka wuce masarautar nan, ko kuma in kawo babur fur sai ka wuce masarautar. Shi kenan ba ya da iko akan in kana fita can wani wuri shi sai ka fita daga mulkinsa. To wane ne ke da sararin sarauta kan komi komi da kuma iko yana ƙarƙashin ikonsa? Ka san ba wannan sai Allah. Su ma za su ce maka Allah sai kulo ne lillah. To qul fa anna tusharun, kace ya ake sihirtantar da ku? Wato ya ne bayan duk kun san wannan ake muku ko ne ake juya kwakwalan ku kamar an maku sihiri. Ka san idan an yi mutum sihiri ana sarrafa shi kenan, sai ya riƙa wani juyawa ta wani irin ikon wanda ke juya shi ɗin, shi bai san abin da yake yi ba. An mashi sihiri kenan. Kamar a ce an mashi abin nan, me ake ce masa, sammu ko wani abu mai kama da karan, sai ya zama yana wayansu abubuwa ba ƙarƙashin ikonsa ba, baya son yayi, sai a ce an masa sihiri ne. Yanzu ma ya kori matarsa, da ko yana son suna ta sai ce kawai ta tafi abin ta baya so, sai a ce ai an mashi sihiri ne. Yanzu wani ke murɗa wani abu sai ya ji kawai sai ya riƙa yin aikin da ba shi yake so ba, haka yake so yi ba. To ku yanzu kuna da hankalinku, ba sihirin aka yi muku ba, ko sihiri aka yi musu? To me yasa kuke kamar an ɗauke hankalinku ana juya ku, kuna aiki a kamar ana juya ku, ba ku da hankali, amma kuna da hankalinku, bayan kun san yanzu Allah ke da ikon komi. To meye naku na kuma ja da wannan Allah ɗin? Yanzu da Allah wane ne zai kuma iya faɗa da Allah? Wa zai iya ja da Allah? Ai kaga dan mene za a Allah ya turo da sako gashi wannan kuma shine dai mafita gare ka, amma kuma ya zama an maishe ka kamar mahaukaci ana juya ka. Saboda haka dai nan ya ce ainihin ta wannan ne ainihin ku yanzu aka makantar da kwakwalanku dangane da tashi bayan mutuwa, har ya zama yanzu kuna cewa ba zai yiwu ba. Alhali yanzu kuma duk yanzu tambayoyin da muke muku duk kun yi itirafi da cewa Allah ne ya halitta, shi ke sarrafa halitta yadda ya ga dama, kuma yana da iko kan komai. Ko ba duk haka suka ce ba da suka yi ikirarin nan, sai qulu lillah, sai qulu lillah, sai qulu lillah. Me suka ce? Amsa nan ya nuna mene? Sun ce Allah ne ya halicci kowa da komai, shi kuma ke da kowa da komai kuma kayansa ne, kuma shi ke sarrafa su yadda ya ga dama. To wanda ya wannan confession din ya itirafi da haka nan, to shine kuma aka ce to zai tada mutum daga matacce, sai ce a menene wannan? Ka yanzu ka ce yana da iko kan komai, kuma ka ce bai da iko, me yasa me ka ne? Baka da hankali ne? Ko ana jiya kwakwalwanka ne ta wani wuri? To ga ƙashin gaskiya, bal atainahum bil haqqi wa innahum lakadibun. Bari dai al'amarin dai shine mun zo musu da gaskiya kuma su ƙarya suke, sun sani sarai cewa yanzu gaddaman nan da suke da nacin da girman kan nan suke, sun tabbatar da cewa wannan manzon ya zo musu da gaskiya ne, sun sani sarai, amma kuma ba su son gaskiya. To maimakon mutum tunda baya son gaskiya Ya jaruntaka mana, ya zo ya ce ma annabi, kai wannan annabi ka zo da gaskiya daga wajen Allah, kuma lahiran nan ba makawa za a je ta, kuma akwai wuta akwai aljanna, to amma ba na so, saboda ka ba zan bi ba, na ƙin bi. Ya ce ya jama'a ku saurara, wannan mutumin gaskiya yake faɗi, amma fa ba na so ne. Kun san da yasa ba na so? Zai shafi mulki na, kuma yanzu ina shan sharholiya na, ina jin daɗi na, zan bar wannan in zo in bi shi. To an ƙi abin, kun ji dalili kenan. To zai faɗa haka nan? To da haka ya faɗa ma, amma sai ya zo ya ce wannan mutumin ya zo kawai yana tafi da tatsuniya, wai in an mutu za a tashi. To wa ya taɓa ganin wani ya mutu ya dawo? Mutum da kakannin wasu mutu suna ta mutuwa, wa kaga ya taɓa dawo? Sai ma ya ɗauko ƙashi, kamar yadda Umayya bin Khalaf ya ɗauko ƙashi da gage, ya ce kana nufin Allah zai tada wannan? Wato ma'ana yanzu shi abin da yake bi yana kan gaskiya ne, shi kuma annabin ya zo masa da ƙarya ne, abin da yake so cikin ala kuma ya san ba haka ba ne. Shine Allah ta ake cewa bal atainahum bil haqq, mun zo musu da gaskiya ta hanyar ka, kai zo musu da gaskiya, ka mun tufo ka da gaskiya ka ga musu, wa innahum lakadib, kuma ƙarya suke, sun san abin da suke faɗi ƙarya ne, su sun san a zukatansu. Shi mai shara da ƙarya ya san ƙarya yake yi. Na in ka san mutum ya ƙarya ya shara da ƙarya, ka dube ka ce ka san ƙarya kake, sai ya shiru. Wata rana an kama ni, aka wai an zo ana man tambayoyi, me wai lamban gida na a Libya. To shikenan su biyu ne masu tambayoyin, sai nake wani da wai sai to wai me lamban gidanka a Libya, me ka ajiye me, to ya batun wannan cewa ana turo maka makamai daga Libya. Sai na dube shi na kwara mashi ido, sai yana neman ya kautar da irin shaka, sai na sake kallon shi na kwara mashi ido, na ce ka san ƙarya kake. To ya shige shi, shi ya san ƙaryan ne, so daga sun shirya cewa za su kama ni su ce an ga makami, amma sun san ƙarya ne. Nace ka san ƙarya kake, sai abin ya shige shi, sai na ga ɗan ya zungure shi, ya ce su tashi haka na wannan ya ɗago su, sai suka ce to shikenan, ai ya fara min, ya ce za ka faɗi gaskiya in ka ji toca za ka sha azaba, za ka faɗi gaskiya. Sai ɗayan zungure shi, sai ya ce to shikenan, sai wani lokaci suka tashi ba sake dawowa ba. To ka zan mutum wai yanzu wai makami ne wai muke da mun shigo da shi ta Libya, Libya ta kawo mana makami. To shine na suna son a daidai wannan lokacin sai a ce to gashi ma har yayi confession, sai a nuna dimbin wasu makamai a ce gashi nan ma an kama. To sai ce ka san ƙarya kake, kuma ya san ƙaryan yake. To maimakon mu wato kenan mutum idan yana ƙarya ya san ƙaryan yake, lalle kuma yana shigan shi. Ina zaka ce ka san ƙarya kake, zaka zai shige shi sosai, ya san ƙaryan yake. Dun duk mai yin ƙarya ya san yana ƙarya ne. Ba amma da wayan gaske ne ba na gaske ko ba jarumai ba ne. Maimakon ku dinga cewa kulli yawmin mai addini yayi muku laifi, yana ne mai tada hankali, yana tanajin makamai, ya tada fitina, yana shirye shirye zai kawo hari, zai kawo tada hankali, kawo rashin zama lafiya a kafa. Kun san ba haka ba ne, kun sani sare ba wanda yake kira ga a zauna lafiya, ƙasa ta zama lafiya lau, sai mai kira ga addini, don shi ke neman mutane mafita duniyarsu da lahirarsu. Kun kuma san wannan faɗai, amma ba su so, saboda mene zai shafi mulkin su. So sai a zo a ce ka da hankali, kai dan ta'adda ne, amma gano kana ka ɓoye makamai a wasu wurare, za ka ƙwace masallaci. Maganganu marasa kan gado. To sun san gaskiya sare, ba su taɓa ce ma wannan annabi su dube shi ɓalo-ɓalo su ce masa mun san gaskiya kake faɗi amma ba mu so ba. Saboda in suka faɗa haka nan talakawa mai za su yi, za su koma ma annabi. Za su ce oho, ashe kun san gaskiya ne, sai su koma su ce wannan mutumin yana shara da ƙarya ne, in duk wanda ya bi shi za mu ɗanɗana masa kura. To sai talaka ya ji tsoro, ga gaskiya amma manya sun ƙi. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kama ma'ahu min ila, Allah bai riƙe ɗa ba, kuma bai ba shi ba wani ubangiji tare da shi. Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhum ala ba'd. Inda akwai wani ubangiji tare da Allah, Da kowane ubangiji ya tafi da abin da ya halitta, da kuma waɗansu sun so su fi ƙarfin wasu. Subhanallahi amma yasifu. Tsarki ya tabbatar ma ga Allah, ya tabbatar ma Allah ga abin da suke safata. Wato na farko Allah bai riƙi ba. Wannan a itiqadin Larabawan jahiliya suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Suna cewa wai ya auri aljana ne sai ta haifa musu mala'iku. Allah sauƙi. To kamar yadda kuma nasara su wannan lokacin ba da nasara ake ba a wannan magana, da Qurayshawa ake a lokacin saukan wannan aya, ko ba lura ba, don su suna rayawan cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. To Allah bai da ɗa, ba mustahili ne Allah ya ɗa. To kuma ba wani ubangiji tare da shi ba, akwai iyayen giji ne da yawa ba, ba biyu ne uku huɗu zuwa sama ba. Da a ce iyayen giji suna da yawa ba, da a ce ba ubangiji ɗaya ne ba, to da ainihin iyayen gijin in suka haɗu sai wani ya nemi ya zama shine babban ubangiji. To in ɗaya ya fi ƙarfinsu ya zama shine babba, to sai wani ma ya nemi ya ƙwace wannan girman ya zama shine babba ɗin. Akwai ayoyi daban-daban da suka yi magana kan wanda shigen irin wannan. Akwai ayan da take cewa mun karanta da baya kaɗan, illa law kana fihi ma alihatun illa lahu la fasadata. Da a ce akwai waɗansu iyayen giji bayan da Allah, da sammai da ƙasa sun lalace. Da nizamin da kake gani na jijiyoyin dare da rana da saukan ruwa da juyawan iska da sauransu, to da ba zai tafi a tsare kamar yadda kake ganin shi. Idan akwai ubangijin ruwa, akwai ubangijin iska, akwai ubangijin rana, akwai ubangijin wata da sauransu, to duk kowanne zai buƙaci ɗaya. Domin ruwan nan in akwai ubangijin ruwa, to shi ubangijin ruwan ba zai iya ɗauko shi ya watsa shi ta sama ba, sai ubangijin iska ya ba shi haɗin kai. Idan kuma ubangijin iska ya ba da haɗin kai aka zubo ruwa, to ba zai sa tsiro ya tsiro ba, sai ubangijin rana ya ba da haɗin kai an kawo hasken rana. Domin tsiro na bukatan, da ma mutane suna bukatan ruwa da iska da hasken rana. To idan kowanne da ubangijinsa, ƙarshen ta ya zamana kenan in wannan ya ba da haɗin kai, in wani ya ƙi ya ce kai an ƙi ba da haɗin kan, kuma ubangijin iska ya tattara iskan sai aji a wani wuri, ce shikenan an gama. To sai komai ya tsaya can, komai sai ya ɓalɓalce la fasadat. Da kuma inda ke cewa law kana ma hu alatu idan labtagaw ila dal arshi sabila, shigen irin wannan kenan, wala ala ba'dhum ala ba'd. To da ainihin kuma akwai iyayen giji tare da Allah, amma shine babba, amma akwai ƙanana. To sai sun yi mitin, sun san yadda za su yi su hambare shi daga babban ubangiji taka din, ɗayan su ya hau. In kuma ɗaya taimaka ma ɗaya hau, sai ce kai ma ya ishe kakan, shi ma sai hambare shi. Da kun ji badujalan soja da begila cewa a tsaurara jama'a, wa babban ubangiji an tunkuɗe shi. Yanzu kuma a ce aka yi mun ga rana bata fito ba, a ce haba ai rikici ake, iyayen giji ne ke faɗa. Da komai ne zai wargaje, ba zai yi wani al'amari ya tafi ba sam in akwai inda iyayen giji biyu ne, da sam ba abin da zai kasance a kawai hargitsi za a samu da fasada ta, kaga ba zai su tabbata ba kenan. To kuma inda suna nan lalle da ainihin an sami hargido, don wani zai ƙoƙarin ya fi wani. Kaga in dun ya nuna shine yake da ƙarfi akan wani abu, sai ya amfani da ikonsa. To kuma kun ga kamar yadda ƙasashe suke mulki, har in suna da ƙarfi, har inda suke da majalisa suna cewa suna da kujeran dindindin, suna hawa kujeran naƙi. To idan ɗaya hau kujeran naƙi dole a saurara mashi, saboda ba za a iya mashi ba. To idan iyayen giji, wani ziyori shine cewa ta akwai iyayen giji amma sun yarda su tafi su yi haɗin gwiwa a tafi tare, don su ganin cewa duk ɗaya in ba ɗaya komai zai wargaje, sai suka ce to mu haɗu gaba ɗaya. To in haka nan ne kowanne mustaƙillin kansa bai cancanci ya zama ubangiji, saboda shi mabukaci ne. Wannan yana bukatan wancan, wannan yana bukatan wannan, wannan yana bukatan, saboda haka duk cikansu mabukata ne. In kaga a nan Sun itirafi da cewa Ubangiji ba zai yi ya zama biyu ba kenan. Ko in muka tambaye ka mallahu malakutu kulli shay, sai ka ce Allah. Me ka ce mana? Ka ce mana Ubangiji ɗaya ne, ba kuma iko in ban shi. To ya kuma zaka dawo ka ce mana iyayen giji kuma akwai kuma wasu? Ka ce ashe ba akwai ba wanda yake idan wannan yana da iko da rana, wannan yana iko da iska, wannan yana iko da ruwa, to wane ne ke da iko da duka? Sai a ce ba ko ɗaya kenan ko? To amma kai yanzu na kace mana mallahu malakutu kulli shay, mun tambaye ka ne ai. Ka san tambaya akai musu suka ba da amsa ko? Wannan kamar da ya zo Alƙur'ani ya nuna an kan tambaye su, an tambaye su ne suka amsa hakan. Ko ba lura ba, saboda lalle sun san Allah ne. Kuma ko yanzu har yanzu ko da zaka tambayi ko da dan communist ne mai musun cewa ba Allah, ka tambaye shi wannan tambayan, in yi maka shiru ƙarshen ta ko dai ya tafi ya shiru ko kuma lalle ya itirafi da cewa akwai Allah. Akwai wani wanda suke gaddama da wani akan cewa babu Allah, shi wannan dan communist ya ce san ba Allah. To sai shi wani mumini sai ce masa shikenan, yanzu yadda za a yi gaddama da ya yi gaddama, yanzu a bari sai gobe ƙarfe kaza, ko ya ce kamar ya ce sai ƙarfe 10 na rana in zan zo, sai mu ci gaba da gaddama ne. To sai mutane suka taru shiru shiru shiru, ɗayan bai zo ba, shi muminin bai zo ba. Sai shi wannan ya ce to kun gani ya san baya da gaskiya, yanzu gashi 10 ta yi har 11 ba mu gan shi ba. Sai can sai gashi ya iso, tsakaninsu akwai kogi, sai gashi ya zo a kwale-kwale. Sai ce ku yi haƙuri, da ina tsayin laken kogi ne, ina son in zo amma ba kwale-kwale da zan hau in zo. Kawai muna tsaye akwai wata itaciya tana tsaye haka kawai, ba sai muka ga kawai ta yi ta guntsire ba, sai muka ga gundulmin ta ya tashi gungur gungur, sai ya zo ya faɗo gaban mu, sai muka ga ya rarake, sai ya zama wannan kwale-kwalen da na hawo na zo. Sai dan kwamini ya ce a wannan ba zai yi ba. Sai ce sama da ƙasa suka samu ba tare da komai ba, ya za ka ke mamaki yanzu kwale-kwale ba tare da komai ba ya samu. To sai fa buhita alladhi kafar, sai ya shiru. Ashe kaga ya san cewa in dai da gaske ne yanzu rana da wata da taurari da sama da ƙasa duk sun samu ba tare da wani wanda ya yi su ba. To me mamaki don kaman hawa mota a ce ka sai sabuwar mota ne, ce kawai haka wallahi ina zaune kawai sai ina kallon wani dan katako kawai, ba sai na ga yana haka yana haka ba, kawai sai na ji jimu ya zama mota, shine na hawo na zo. Ka san duk mutane sai a ba zai yi ba, ba zai yi ba, ka gaya mana gaskiya. Sun ba taba ganin mota ta fito haka nan kawai ba, sun san ana yin ta ne, ana sana'anta ta ne ko? To ya za a yi sama da ƙasa su samu haka kawai? To kuma theory din cewa waɗansu ne suka haɗu suka yi shi ma ba zai ɗauku ba a hujjan hankali. Wannan har wa manyan masana falsafa wanda suke ba su san saƙon addinin Allah ba, ba san musulunci ba, sun asu da hujjoji na hankali sun tabbatar da cewa dole akwai wanda ya samar da samuwa, wanda kuma shi tsaye ne ga kansa, saura kuma komai ya dogara da shi, kuma in ba shi ba sauran halitta sa. Kalman wajidul wujud, wajib ba wajidu ba ma wajibul wujud, wajibul wanda dole shi akwai shi, tilas akwai shi, kuma domin in ba shi babu samuwa samsam, babu kasantuwa samsam. So sun da shi ya samar da kasantuwa din, saboda shi ya samar da duk da ka gansu kan waɗanda suke kasantattun abubuwa, duk shi ya samar da su, to dole shi ya zama akwai shi, ba zai yi kuma ya zama da ba shi ba, kuma ba zai yi ya kare ba. Wannan har da hujjan hankali, sai dai bai wadatar daga hujjan hankali a kakkafa, ko da kyau in su darussan da ake kafa na hankali waɗansu su asalin su daga saƙon annabawa ne, yau daga yau da kullum ne mutane suka manta ba su sani ba, suka ɗauka ainihin falsafa ne. Kamar yadda aka ce ainihin wani ya yi tafiya ƙasan Misira zuwa ce buga can har wajen Rum, sai ya zawo da labari wajen annabi yake cewa ai suna bin wani batacce ne mai suna Sakarot. Sai in zara ce mahala ƙyale shi, kar kai faɗin faɗin annabi ne, mutanen su sun jahilce shi. Yawa asalin saƙon sunan su an ɗauka Socrates philosopher ne. Aristo kai Aristo an ɗauka philosopher ne, amma sai annabi ce a ainihin annabi ne, mutanen su sun jahilce shi. Wato tun asali da can saƙo ne na annabi, amma yau da kullum sai aka ce hakimi ne, wato mai hikima ne kawai. Sannan sai aka haka nan wa'insu ilmumuka da ake cewa philosophy, wasu da yawa hikima ne, Wanda Allah ta'ala kuma ya sanar da mutum hikima, yu'til hikmata man yasha. Da hujjoji na hankali, in tun da Allah ne ma mutum hankali don ya amfani da shi, da hujja na hankali zaka ga cewa ba zai yiwu ya zama ba Allah ba, dole akwai shi. Kuma ba zai yiwu Allah ɗin nan ya zama biyu ba, duk da hujjan hankali zaka tabbatar, saboda in dai akwai biyu komai zai ya mutu. Kuma ba zai yiwu ya zama yana da ɗa ba, mustahili ne gare shi, saboda in dai zama yana da ɗa dole ya kasance yana da mata, to kuma ita matan nan dole ta zama alliya, ba shi ya yi ta ba. Kuma kaga ka nuna akwai iyayen giji biyu kenan, kaga komai ya wargaje. Kuma dan kuma shi ma zai zama Ubangiji ne, kaga ka nuna akwai iyayen giji uku kenan. To tunda ba zai yi a samu Ubangiji biyu ba, to kaga ba zai yi ya zama Ubangiji na yana da ɗa ba, mustahili. To amma an zo musu da gaskiya, su kuma ba su zo. Subhanallahi amma yasifun, alimul ghaibi wash shahada fa ta'ala amma yushrikun. Shine masanin abin da ya faku da wanda ya bayyana. Wato sanin Allah ta'ala ga abin da ya bayyana daidai yake da abin da ya faku, sanin sa dai abin da ya faku daidai yake da abin da ya bayyana. A wajen mu za mu ga cewa abin da ya bayyana yafi sauƙin fahimta, ba ma mu sanin abin da ya ɓoye sai mun yaye abin da shamaki, abin da ya ɓoye shi din. Kamar akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa, sai mun yaye ƙasar mun gani sannan mu ce gashi, da ko ba mu san akwai shi ba. To a wajen Allah kuwa da yana waje da yana ɓoye duk ɗaya ne. To Allah ta'ala ya tsarkaka gabarin abubuwan da suke gwama shi da shi. Qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun, ka ce ya Ubangiji, in har zaka nuna mini abin da kai musu alƙawari na halakan su kenan, to rabbi fala taj'alni ma fil qaumi zalimin, Allah kar ka sani cikin mutane azzalimi. Wato kaga tabbas abin da aka yi musu alƙawari yana nan tafe kenan. Me aka yi musu alƙawari? In sun ƙi bin annabin nan, sai aka ce mene? Me aka ce? Wani alƙawari aka yi ma wayannan masu ƙaryata annabi, masu girman kai ɗin suna cewa ba za su bi shi ba? An masu alƙawarin za su yi nasara su murƙushe annabin, su ci gaba da mulkin su, ya kafu daram. An masa wani alƙawarin? Me aka yi masa alƙawarin shi? Yau ƙarshen su na tafe. To ka yi addu'a ka ce ya rabbi, lokacin da halakan tasu za ta zo, kar ka sani a cikin su. Domin akwai musiba da takan zo ta shafi kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wata fitina in ta zo sai ta shafi kowa da kowa, da mai laifi da marasa laifi. Kamar masifofin da sukan sauko sakamakon miyagun ayyuka, aikata miyagun zunubai. Sai kaga masu zunubin ya shafe su, wanda ma baya yi ya shafe shi, har da bayin Allah, har da jarirai. Sai ga yanzu idan masifa ta zo ta dira kan mutane, mutane aka yi ta mutuwa, to za a ce banda jariri? To jariri tambaya dai yayi laifin mene? Har da na ciki, shi kuma yayi laifin mene? Kaga bai yi ba, kaga waɗansu ne suka yi. To wannan addu'an yana da kyau, cewa ya rabbi, to lokacin abin da aka yi masa alƙawari na halaka su ya zo, to Allah ka sa bani a cikin su. Ba bani a cikin su a aikin su ba, dama bani a ciki, ko ba lura ba, amma kada ya zama ya shafe mu hadda ni, ya zama ka tsamar da ni, su ka halaka su. To shine Allah ta'ala yake kai wannan addu'a, ka ce ya rabbi, lokacin da zaka saukar da masifa ga waɗannan ɗawagitai, to kar ka sa ina cikin su a lokacin. To sai Allah ta'ala ya ce wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadiru, kuma mu masu iko ne akan mu nuna maka abin da muka yi musu alƙawari, halakan su ya zama kana nan da ranka ka kuma gani. To amma Allah ta'ala mai yiwa ya saurara har ya zuwa wani lokaci ko wani abu ya faru, amma dai halaka azzalumai wani abu ne tabbas, halakan su tabbas ne. Wanda ke tsammanin azzalumai za su yi nasara ya fidda rai, halaka su tabbas ne. To halakan nan Allah kan jinkirta da Allah mai rabon ya tuba ya tuba, wanda ba ya da rabo kuma to shikenan halakan da za ta zo ta wace hanya dai da Allah ya so. Roƙon dai da Allah ya koya ma annabi shine sa wannan kata ta shafa, kada shafa kowa da kowa, da azalumi da ba azalumi ba, ya rabki azaluman kawai. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata nahnu a'lamu bima yasifun. Tunkuɗe da wadda take mai kyau, tunkuɗe mummuna. Sayyi'a ita ce abin da aikin ya faɗa kansa, ma'ana idfa'il sayyi'ata kenan, tunkuɗe mummuna billati hiya ahsan, da mai kyau. Wato idan mutum ya maka mummuna, kar ka rama da mummuna, Rama da mene? Kyakkyawa. Shine ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa kenan. Amma ka kyakkyawa ka tunkuɗe da mummuna. Kamar mutum ya kwance-kwance ya wurgo maka ƙaton dutse, kai kuma kai kwance-kwance ka wurga masa ƙaton burodi ko kuma curin dawo babba ka wurga masa kawai. To ka rama. Muƙaddara kuma dama yana jin yunwa, sai ka kwance-kwance ka wurga mashi burodi har da kaza ga sassa. To yi haka na kaga ka tunkuɗa mummuna da kyakkyawa kenan. Nan mai sharhi yana cewa ainihin wannan tunkuɗo da kyakkyawa ɗin yana bambanta bisa daidai gwargwadon irin halin mai munanawa ɗin da ɗabi'an mai munanawa ɗin. Idan kyautata masa da ake sai ya ruɗe shi ma ya ƙara mashi ƙainin munanawa da ƙiyayya, to barin kyautata masa shi yafi. Ka san akwai shi mutum yana da ɗabi'a irin na hankali da Allah ya masa. Me kake tsammani mutum in ya wurga dutse aka wurgo masa ciwurin dawayya, abin zai bashi mamaki. Kai mashi mummuna yayi maka kyakkyawa, abin zai bashi mamaki. Sai ce, to wannan me wannan wani irin mutum ne, ni na mu wannan mashi ya kyautata mu, to wannan ya nuna mai hankali ne shi. To amma wani kam bakin ciki ma zai ƙara ce, aha, bari ma an ƙara mummunan, saboda shi ka san wawa ne. In kai mishi mummuna sai ya ƙara maka mai kyau. In yana son ya ci abinci sai ya zo ya mare ka, sai ka bashi. To ai ka san zaka sha mari. Tun da yake ainihin ya gano in yana jin yunwa kawai maganin yunwa ya kode ka da mari. To kaga shi wannan bai san abin da yake ba. Kaga barin kyautata masa din shi yafi kenan. Wato zaka lura da ɗabi'an wanda in ka kyautata masa zai gane kyautatawa ne. Da lokaci da sai in bako in su misalai na da ya zo a cikin ruwayoyi daban-daban na irin tunkuɗa mummuna da kyakkyawa na manzan Allah da na a'imma da yawan gaske. Irin wannan suna da yawa, amma dai lokaci ya ƙure. A wa'insu lokaci a wa'insu mahallai za ga irin wanda suka munana suka sha mamaki an kyautata musu, kuma sai tasiri a kansu. Da kuma wanda yake shi kuma ba yana da ba yana da ganewa mai sai ya gano cewa in ya munana zai sami mai kyau ne, sai ya ci gaba da munana. To shi irin wannan barin shi shi ya bi. Ce Imam Ali alaihi salam yana cewa alwafa wal ahad al gadr gadr wal gadr bi ahad al gadr wafa. Cika ma ma'abota saba alƙawari, saba alƙawari ne, kuma rashin cika masu cika alƙawari ne. Wato idan mutum in ka cika mashi alƙawari shi zai cuce ka ne, in ka sake yi kyauta mashi cuce ka, to sai in ka fasa fambiz alaihim bisawa, kai mashi shi ka tunkuɗa mashi kamar da ya aka alƙawari ya watsar, kai ma ka watsar, to shikenan. Kamar kai alƙawari, aka alƙawari a aje makamai, shi sai ɗauko ana cikin zaman lafiya ya filla wuya. To sai a ce a filla wuya kuma kake ba yi mai alƙawari ce wuya ɗaya ma ai na dinga fillewa kenan, sai ga yana fillewa, me za ku yi ku kuma sai ku ɗauka a koma, sai a koma ci gaba da yake tunda ya watsar, sai kuma ku watsa, ba sai ku cika masa ba. To idan ya zama kyautata ma mutum zai sa ainihin ya nadama har ma ya tunani ya tuba, to wannan shine yafi kyau, sai a cika masa ɗin kenan. Kamar nake ce muku akwai kissosi da yawan gaske nan mahallin su ne, amma a dogon sharhi insha Allah. Mu kuma karatun muna yi a gurguje ne, in baka ba sai mu zauna nan a aya ɗaya mai kwanaki. To insha Allah in a wayansu mahalloli da akan karatu aji irin ramzi na kyautatawan annabi ga waɗanda suka munana masa, da kuma yanda a cikin alkur'ani ma aka ce ainihin idan suka in suna son in suka yi nufin yaudara to mayar masa da shi irin abin da su ma suka yi. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ka kuma ce ka yi roƙo, ka roƙi Allah ya kai wannan manzo kenan, ka ce Allah ina biɗan tsari ta wajenka daga fizgan shaidanu. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ina neman tsari ta wajenka ya rabbi kar su halarto ni su shaidanu din. Wato ka kiyashe ni fizgan shaidan, ka kuma kiyashe ni shaidanun ma su zo. Shi fizgan shaidanu shine su Su tura ka su sa ka kai wani abin da yake ba daidai ba, kamar musamman a lokacin fushi, ya zama lokacin da dama lokacin da shedan yakan zo kenan ya ingiza mutum ya ce yawa yawa, ai yana ya rena ka ne, wani ya zage ka sai zo dama raini ne, tuntuni ke maka kallon raini, mare shi kawai. To wannan ainihin fisgan shedan ne. To kuma kada ma ya zo, ka nemi tsari daga shedan akan kar ya zama yana da tasiri a ayyukanka kenan. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, har yayin da mutuwa ya zai ke matsayin su ya ci, sai kuma ka je na cewa Allah ka dawo da ni. An koma kan batun alƙawarin da aka yi musu. Idan mutuwa ta zo kamar rabkan Badar, bayan da aka yi ta musu da'awa, aka yi ta da'awa, aka yi ta da'awa, randa mutuwa ta zo ko kuma mutum ya ga mala'ikan mutuwa sai ya ce mene? Rabbi irji'un, Allah koma da ni, la'alli a'mal salihan fi ma tarakt, ko na yi aiki mai kyau a abin da na bari a baya bayan mutuwa. Kalla, za ce da shi ina, innaha kalimatun huwa qailuha, wannan dai kalma ce ba makawa zai faɗe ta, duk wanda ya mutu sai ya burin ya dawo, to ba makawa sai ya faɗi wannan kalma din. Wa min wara'ihim barzakhum ila yawmi yub'athun, a bayan su kuma akwai barzakh, abin da ya shiga tsakanin mutuwa da tashi. Barzakh shine abin da ya shiga tsakanin abubuwa biyu ya raba su. To kabari ana ce mashi hakan. Kabari kinaya ne ga inda ake ajiyan ruhi, ba inda ake ajiyan gangan jiki ba. Gangan jiki na ma ana ce mashi kabari, na ake haƙa rami a saka shi, amma rai yana nan. A bisa gaskiya mutum ko ya mutu yana nan, saboda mecece mutuwa? Rai ake rabawa da gangan jiki. Kaga ran ya mutu yana nan, shi bai mutu, saboda haka mutum kaga yana nan ke. Amma in mun ce ya mutu muna nufin an zara rai daga gangan jiki. Gangan jiki ne ake haƙa rami a saka, amma ran na nan. To ran nan yana nan a wani hali, imma yana cikin halin jin daɗi ko halin wahala. To wa min wara'ihim barzakhum ila yawmi yub'athun, a bayan wannan, bayan mutuwar su kenan ma'ana, bayan mutuwar su kuma akwai barzakhu inda ajaran su har ya zuwa ran da za a tashe su daga matattu, za a horo ran ya zo ya tada gangan jiki ya haɗe a ɗago shi. To kalmar rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, kowa zai faɗe ta la mahalata, musamman mai mummunan aiki. An ce kamar da zuwa hadisi, duk wanda ya mutu sai ya burin ya dawo, ko mai kyautata aiki ne ko mai mummunan aiki ne. Mai kyautata aiki zai burin ya dawo ya ƙara, mai munan aiki kuma zai burin ya dawo ya tuba. To mai munan aiki wanda ke burin ya dawo ya tuba, la mahalata sai ya faɗi wannan kalma, don annan akan su ta zauka. Bayan ya mutu zai burin ina ma zai yiwu a koma da shi, sai kuma abin da zai nema kenan kuwa, saboda zai ga yanzu ba kuma lokacin da zai tuba ne ba, lokaci ya riga wuce. Idza hum mublisun, ya yanke ƙauna, sai ce ina ma da za a koma da ni duniya yanzu in gyaru in bi annabi, abinda in yi biyayya gare shi, abin nan da aka hana ni in bai, wanda aka umarce ni in yi, in zama mumini na gari mai biyayya ga manzon rahama. Da haka zai ta buri, amma kuma ina wannan kalman ba makawa zai faɗe ta, amma ba ta da amfani. Nadaman da ba ka san in kana nadama kan abin da yake kake idrakin sa, to da sauƙi. Kamar yanzu ainihin wani abu ya kubuce maka, amma za ka yi tadaruk ana rayuwar duniya, kamar kai laifi ka tuba, kai bakin ciki, kai kuka, to kaga mahallin tadaruk na nan, sai ka fasa laifin, ka roki Allah ya yafe maka, in haƙƙin wani ne ka maida masa, sannan kuma kai alƙawari ba za ka sake wannan laifin. To kaga a mahallin yi kenan. Amma in aka mutu an gama, ba kuma batun a sake ainihin a dawo duniyan nan a gyara aiki, tun da an mutum ba a dawo. To abinda kuma ake ta musu wa'azi kenan, kada mutuwan ta zo, kuma ta za mu halatta ta nan tafi yaushe ko da lokaci. Haka nan suka yi ta ja har yanzu suka zama mana tarihi. Wannan sau lokacin saukan wannan ayoyi kenan. Lokacin saukan wa'annan ayoyi, yaushe ne aka saukar da wa'annan ayoyi? Tun da wuri. Yau da hijiran annabi daga Makka zuwa Madina 1430 cur, mun shiga da 31. Wannan sura makiya ce.
Ko da kyau su kamar magana, kamar zahirin magana da muka karanta, wa'insu ayoyin sun nuna madaniya ce, tunda an nuna akhzuhum bisini, sai dai in mun ci sinin ɗin nan a lokacin annabi yana Makka ne, don akwai ruwayan haka nan. In ko mun ce a Madina ne, wannan yana nufin kenan wa'annan gungun ayoyin da suke magana kan sinin din sun sauka a Madina kenan, a cikin aka sa su a cikin wannan sura makiya, don karatun su ya dace da siyakin karatu din. To kaga yanzu da abin da ke kurinci, kaga yanzu sun zama tarihi, an gama mu gare mu. Mu kuma yanzu lokacin namu ne, muna karanta ayoyin nan ne ba don mu sha tarihi ba, don mu ji tarihin abin da ta kwashi tsakanin dawagitai da manzan rahama ba. Muna karantawa ne domin mu sifita da mabiya shi wannan manzo, mu nisanci sifata da sifan masu faɗa da wannan manzo. Ya zama mu yanzu su abin da suke burin ina ma za a dawo da su, to mu yanzu muna da rai. Kamar yadda ya zo cewa ainihin a wannan hadisin da ke cewa duk wanda ya mutu sai ya burin dawowa, to madalla ga wanda ya amfani da daman da wanda ya mutu yake fata ya samu, shi gashi ya samu. Kai yanzu kana da rai baka mutu ba. Kaga wanda ya mutu yana in yi abin ya hawo kai ce ina ma ni ne kai, to kai abin da shi yake burin yayi. In mai munana aiki ne kai, me za ka yi? Ka tuba ka gyara aikinka. In mai kyautata aiki ne, me za ka yi? Ƙara ƙaimi insha Allah. Allah gano da mu abin da muke karantawa. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gano da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa, ka kiyashe mu fizgan shedanu da kuma halartawan shedanu, ka kiyashe mu nadama bayan mutuwa. Allah ka sanya mutuwa mafi alkhairin abin da muke jira, ka sa ta zama hutu gare mu, ya zama abin da lahiran mu kuma ya fi duniyar mu insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب.